Na ce ba ni bura ba, batun hospital ba ne, kai ne hospital, kai ne doctor, kai ne maganin, ba ni. Da ba shi da abokanan shi suka sai suka duba ni haka. Guda kawai yayi dariya. Guda wa koma da ni gida. Na ce na da ku da ni. A'a, bura nake bida, ba ni buran ci.
Da ku da
Eh, da ku da ni hospital. Wallahi haka kuwa kai. Haka kuwa kai. Na faɗi fil. Ah, ni da ke muna daki, jiki na rawa. Ina nuna maka ina wani sign, ina wani sign.
Bai gani.
Bai gani. Ya kawo abokanan shi, wai mata na ba lafiya.
Ya yi
Lolo ba lafiya. Don Allah su ma suka zo gidi-gidi don suna son batuna. Suka zo gidi-gidi gidi, wai za su kama ni da ni hospital. Suka kama, suka fito da ni. Da muka kai baki na ce ya Rasulullahi. Na ce me? Na ra ku.
Jama'a, a gurguje, kar ku damu da yanayin magananta, haka maganan su yake. She's from Ghana, so yanayin maganan su mostly za ku ga cewa haka harshen su yake. Abin za ku fahimta, ku mutu kyakkyawan fahimta, wallahi ba batsa ba ne ba, ba iskanci ba. Abin da ke faɗa, it's real, yana faruwa. Misali zan baku, akwai wata friend ɗina da ta taɓa yin aure. So da ta yi aure, lokacin nan sai aka babba su maganin mata da sauransu, ta sha magunguna. So bayan an zo an yi auren, in gaya maka, ana cikin ɗaki irin, to shi kuma irin ustaz ustaz ne irin, ko kuma baya so ya nuna kwaɗayin shi a fili a wannan lokacin. So irin an zo an kwanta, ta cire kaya, irin ta dan nuna mishi alaman dai so take ya taba ta, bai taba ta ba. Irin dai yana dan kawaici shi ma, irin wai irin bari ya dan bari ya dan huce nan zuwa gobe haka, ko wani abu ya dan ja aji, ko kuma yana tunanin kamar ita ma haka take so a dan ja aji haka da sauransu da lokacin da aka yi aure. So ana cikin wannan yanayin, in gaya maka, kawai da ta dinga nuna mishi alama, in ta dan matso shi sai ya dan matsa haka dai haka dai, irin gani yake irin yaƙi wannan. Kawai in gaya maka, da ta ji alama yaƙi so yake, kuma ita ta kasa faɗa mishi cewa, kuma ta kasa taɓa shi, kawai sai ta tattakura, ta tsindara ihu. Kawai mutumin ka sai ya tashi ya dinga tofa mata Ayatul Kursiyu da sauran addu'o'in da ya sawwaka, ya dinga tofa mata addu'o'i, wai aljanu sun tashi mata, wai aljanu suka shige ta. Aka dinga mata addu'a, aka kira malamai a wannan daren ana ta mata ruqiyya. Bayan malamai sun tafi da sauransu, jikinta ya yi la'asar, in gaya maka, ta kwanta bacci ya ɗauke ta. Washe gari ta kira ni, ta ce, "Zara, ni dai na shiga uku." Ta ce, "Gani fa ba aljanu suka same ni jiya ba, dan an kira mu irin ana fita mana amarya fa da muka kai babu lafiya." To da safe muka kira ta, shin take gaya mana wallahi ita fa ba aljanu suke damunta ba, abu ne sai cizon ta yake, muntsilin ta yake, so take a yi, ita kuma ba za ta iya taba shi ba. Ita kuma ta nuna mashi alaman ya kamata a yi, tunda har ya ga cewa duk kunyan amarya dai ta cire kaya, ta sa kayan bacci, tana yaƙi. Ta ce sai sa ita ma ta yi wannan ihun. To wallahi akwai matsaloli irin wannan. Zaka ga mace tana ɗacin rai, tana ɓacin rai, ranta yana ɓaci, ba wani abu ba ne ba, wancan lamarin ne wallahi baka mata shi ingantacce. Akwai aure da yawa, cases da yawa ake kaiwa cewa mata tana so miji ya rabu da ita, ayi ayi da ita ta faɗa, ta ce ita kawai a rabu, sai an zagaya da ita gefe, wannan ta tambaye ta, mai shari'a ta koma gefe cikin natsuwa, cikin laluma, cikin dabara, an mata magana, an tusa mata magana a baki tukuna, sai ka ji alaman cewa ba fa auren ne ba ta so ba, kawai wancan lamarin ne da ba ta samun ingantaccen gamsasshe, ko kuma baka mata shi yanda ya kamata. Wata kuma ba za ta iya faɗa ba, wata ba za ta iya korafi ba, wata ba za ta iya nuna, wata ba ta ce tana so ba, wata ba ta ce ga take so ba. Dole wannan aikin ka ne. Akwai wata zaka ga ta tashi ranta yana ɓaci haka kawai, zafin zuciya bini bini, zafin zuciya bini bini, ɓacin rai bini bini, ba ta son ganin ka. To ba wani abu ba ne ba, kawai baka iya ba, ko kuma baka sani zaka yi kai mata yanda ta ji ba, ko kuma baka sani zaka yi ka jawo hankalinta ba. Ba komai ba ne aljanu, ba komai ba ne asibiti, ba komai ba ne. Wallahi wantin da nake so ku gane, idan mace ba ta da lafiya, a lokacin da ba ta da lafiyan nan aka je aka yi mata wannan abu, wallahi sauƙi take samu. Allah tsur za ta samu sauƙi a wannan lokacin. Ba komai ba ne magani ko asibiti ko kuma malamai ruqiya yake magani, a'a, a lokacin da mace take zazzaɓi ko kuma take wani rashin lafiya, inda zaka daure kai mata shi a wani lokaci, wallahi sai ta samu saukin abin da ke damunta. Cikin kashi 100 sai ta samu kusan kashi 60 abin da ke damunta ya sauƙi. So ba komai ba ne wayoyi asibiti wannan, ka tsaya ku dinga lura da meye matan kuke buƙata. Allah ya samu dace.